Fuskantar Allah. Idan kana da shi, ka riƙa taimakon wanda ba su da shi. Idan kuma kana da halin da zaka sa wani ya taimaki wanda bai da shi, sai ka sa. Wannan shine kai, amma ba wannan abin da ya wuce inda ake tunani. In ba ka sai gaba ɗaya rayuwanka ma ya zama fira, saboda ana gama faɗin wani, wani ma zai gaya ma wani. Ba su da adadi ai wanda suke mutuwa a kansu. Wani an sani ne, wani ba a sani. Wani an sani, wani ba a sani. Saboda haka al'amuran sai dai addu'a, amma wallahi halin da ake ciki ya wuce fiye da
Wallahi akramakallahu, kafin wani abin ya faru dan kafin gab da wani abu ne faru. Ina cikin tafiya kan mashin dina. Wallahi kawai sai na ci kawai na ji ana cewa salamu alaikum arama, arama, salamu alaikum. Wani bakin junction ne zan yi kwana kenan haka. Na salamu alaikum arama, salamu alaikum. Sai na ja mashin na taka bakin nan tsaya. Wallahi wani mutum ne ya zo, ban san shi ba. Ban taɓa ganin irin shi ba.
Bashi wannan.
Akramakallahu.
Na'am, akwai mota.
Wallahi muna gaisa da mutum na kasan me ce?
To aje. Na'am.
Wallahi muna gaisa, ban taɓa ganin mutum ba, ban san shi ba. Ni dai na ji a ce arama, arama, salamu alaikum, salamu alaikum arama. Sai na tsaya. Wallahi na zo kawai sai salamu, muna gaisawa. Ya kwana biyu, ya iyali na lafiya. Sai ya ce to wani abu zai faru a wannan shekara. In dai alƙiyama ba su tashi ba, to wani musiba, wani abu zai faru a wannan duniya. 2020 ɗin nan wani abu zai faru a wannan duniya. Muna wannan magana, wallahi malam mutum ya bace.
Allahu akbar.
Sai yanzu nake ba da wannan labarin.
Wannan haka ne.
Na rasa, na nemi na rasa. Na rasa inda zai, na duba, na duba, na rasa, na rasa mutum.
Ai haka ne.
Kuma na kasa gane na dibi, na ne daidai junction din wallahi.
Wannan duka duka gaskiya ne. Wato ka san wani abu?
Na'am.
Babu abin da ya kai mutane su nufi Allah kawai. Amma wani maganan wai a zauna ciya wani kaza ya faru da shi, wani kaza ya faru da shi, kai ma baka wuce ya faru da kai ba. Ka nema masa gafara. Talakar da yake kusa da kai wanda zaka iya taimakonsa, ka taimake shi. Ka zurfafa wurin ibadan Allah. Imanin ka ya samu tabbata. Ka koma wurin Allah da imani. Amma wannan zamanin ai ba zamanin da annabi ya faɗa. Na sha gaya muku cewa yanzu fa muna cikin extra time. Duniya ta ƙare. Annabi cewa yi duniya Allah ya halicce ta ne kwana 7 za ta yi. Kwana 7. Ka san kwana ɗaya na Allah? To shekara 1000 ne a wurinmu.
Wa inna yawma inda rabbika
ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. To Allah Tabaraka wa ta'ala, kwana ɗaya na Allah mu shekara 1000 ne namu. To duniya shekara 7,000 za ta yi. Ka gane ko?
Na'am malam.
To in shekara 7,000 duniya za ta yi, ka ƙirga daga Annabi Adamu alaihi salatu wassalam zuwa annabi Nuhu shekara 1000 ne. Daga annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa Annabi Ibrahim shekara 1000 ne. Daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam zuwa Annabi Musa shekara 1000 ne. Nawa kenan?
Ya samu 5,000 kenan.
Hmm?
A 4,000.
4,000 ne aka samu.
To daga Annabi Musa zuwa annabi Isa shekara 2,000 ne.
5,000, 6,000.
6,000. Daga annabi Isa zuwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 600 ne. Nawa kenan?
Na'am.
Da nawa? To yanzu daga annabi da hijiran manzo Allah ma zuwa yau shekara 1441. Kaga ba a wuce ba?
An wuce.
Me ya rage? Ka je ka shirya kayan ka gurba. Saboda haka an riga an wuce.
La ilaha
Wallahi tallahi ka karanta, ku karanta yawan abokai, ku karanta yawan mu'amala, ku karanta, kar ku taɓa kasa kunne ku ringa sa wani magana wani maki maso.
Yawan bacci. Gaskiya ne.
Yanzu an gama wannan, kowa zai wuce ne kawai. Ko mutum ya ƙi ka ko ya so ka, wannan ya ɓata kansa. Duniya ta ƙare. Ita ƙoƙari ka kintsa kayanka kawai. Ka kintsa kayanka. Duk wanda ka sai yana bin ka bashi, ka je ka biya shi.
Na'am.
Bashin nan na kuɗi ne ko na mutuncinsa ka ci ko zaluntar sa kai, ka je ka biya shi. Kundayenka da suka yi ƙura, ka ɗauko su. Azabun wa auradun, ɗauko shi. Kanzul masun, ɗauko shi. Jahazu sarihi, nata'ijul safari, nata'ijul asfari, duk ɗebo su. Su shazarat ɗin nan duk ka ɗauko su. Kai ta karanta, ka fi ba Allah lokacinka akan mutane. Mutane ka dinga zance da su kawai ɗaya biyu su wuce. Amma kada ya zama kai da Allah kaɗan kuke fira, amma da mutane firan da yawa. Za su yi maka dariya ranar lahira. Saboda haka ba wani abun mamaki, duniya ta riga ta ƙare. Mu yawaita yawan ibada, mu karanta zaluntakan mutane. In ka samu wani abu koya yake, ka ɗan san ma wani. Kar ka dinga cin abu kai kaɗai. Kar ka ci ka cinye kai kaɗai. Ko me ka samu, ka raba shi ka ba wani.
Na'am.
Ka dinga yawan duba na kusa da kai, na kusa da kai, ka dinga taimako, to kuma ka dinga yawan karatun Qur'ani, na fulfulin dare. Kar ka yadda ka dinga tuna makiya, kai ta tuna annabi kawai, saboda yawan tunanin abu yana sa abin ya dinga zuwa. Wallahi billahi azimi, duk ran da annabi ya zo bawa su ɗaya, idan ya ga wani yana kinsa, dariya ke bashi, saboda ya tabbata wannan yana wahalar da kanshi ne ko. Ai ita mu'amala dan Allah ake ta, ba soyayya bace? To baka so sai me? Ina neman wani abu a wurinka ne? Kai kana neman aure na ne? Ai dama wato ina dan ɗiban lokacin gana da Allah ne dan san ma, da lokacin gana da manzon Allah dan san ma, sai ka ce a ka je ka hada duka ka ba Allah, baka taimake ni ba. Saboda haka ba faɗa a tsakanin mutane, rashin fahimta ne ke ka faɗa. Amma duk mutumin da kaga ko ya dan tsane ka, a'a, ya taimake ka ne, ya ce ka je ka ba Allah lokacin. Amma ba Allah ba wani rikici a ciki.
Yau da asuba na Malam Aminu na masa ta'aziyya, Malam Falalu.
Allah sarki.
Sai yake ce mun, yake ce ma wannan, nace ai malam mu gode Allah. Sai yake ce mun kai wannan dai ka gaya mun wata magana kwanaki da aka fara. Yace wallahi na riƙe magana tana ban mamaki. Nace ni ma bakin bayan Allah ya ji. Wai mutane suna ta damuwa, su an hana su, an zauna da su waje ɗaya. Sai ce to an wuda ma tuntun Shehu Tijjani killace mu.
Ya ƙwarai kuwa.
Tuntun da mu Shehu Tijjani killace mu, yace kawai mu zauna waje, kawai mu killace. Ce to me zai dame mu?
Wallahi.
Kan mu wannan musiba ce, amma mu taimako ne a wajen mu.
Sai Ibrahim ya riga ya gaya mana. Kun hilsa baitin. Tun kamun coronavirus. Tun kamun coronavirus. Shi Ibrahim yana da shekara 21. Ka san dalilin? Wato akwai hikima a cikin shekarunsa da buga littafin. Shekarunsa nawa ne?
21.
Ka san adadin baitukan? Eh? 121. Baiti 121 ne. Ka san ma'anan haka? Ni yaro ne ɗan shekara 21, zan wa 'yan shekara 100 nasiha. Wallahi mana. Shine hakikatan. Shine ainihin magana.
Magana ba wacce ba ta taba. Gaskiya ne.
Shine ainihin magana. Na daɗe ina tunani akan wannan. Har na gama fassarar Ruhul Adab, na gama rubuce-rubuce duka ban samu ba. Sai abin da bai wuce wata 3 ba. Wallahi tallahi. Cikin mashhadi kurum sai na gani. Shi ai dalili shekara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da yaro mai yi wa dattijai nasiha. Yace to ni ne wannan yaron. Ya ce shekara ta 21, amma zan yi nasiha da ɗan shekara 100 ma in ya bi ta sai ya amfana. Shi yasa ina da shekara 21 na rubuta baiti 121. Adadin baiti 21 adadin shekaruna ne. Baituka 100 kuma ina kiran masu shekara 100 ne su zo. Zo su ji. Saboda haka a ciki ke faɗi kun wa kun hilsa baitin. Kun hilsa baitin. Ka zama kamar shimfiɗar ɗaki. Shimfiɗar ɗaki yanzu misali kamar kafet ɗin nan da ke ɗakin nan. Ana nan naɗe shi? Sai idan za a yi kwale ma ko? Kaga yanzu za a cire, sai an cire wannan fa. Sai an cire wannan, sai an cire wannan kujerun duka. Kaga ya aiki ne. So kaga idan za a yi wannan ba zai yi a yi kullum kullum ba, ba zai a yi duk wata wata ba. Sai bayan duk shekara shekara ko bayan shekara uku uku. Sannan ake irin wannan kwale ma. To wai kai ma ka zama haka. Kar ka dinga fita kullum kullum. Ka ji ko? Kar ka dinga fita wata wata, ka dinga fita shekara shekara. Arama. Ba wanda zai iya wannan sai wanda ya samu mukamin tawakkuli. Ka san abin da ke damun mutane? Yara na.
Wallahi mana.
Me za su ci?
Haka yake. Wallahi me ke wahala da muke. Ko ka so ka zo gida, za ka ɗauka daga farkon wani abu yanzu a yanzu. Na so Alƙur'ani ba san adadi ba wallahi.
Amma shiru.
Wallahi. Amma ko na so aka ɗauka sai na zama na gida wallahi kam yanzu nan na hada to su kama yanzu nan kana to na to wallahi mana. Ina hada su kake na ci bara ma zan na to a guje.
Ka san wannan talaucin duka?
Na'am.
Jarabawa ne. Yanzu ba ina magana ba kana magana? To Allah yana kallon mu duka da ni da kai. Yana jin ku duk abin da muke. Ka ga wadata da kake gani jarabawa ce, talauci ma jarabawa ce. Wadata baiwa ce, mawadaci bawa ne. Talauci baiwa ce, talaka bawa ne. Rashin fahimtar Allah ne sai ka koma kana bauta musu. Mai kuɗi ya ɗauka wani kuɗi ya tara kuɗi ya ɗauka shi wata tsiya ce. Baiwa ce aka haɗa ta da bawa. Ba wani abu ne ba Allah ya samu ba. Ka ga mai kuɗi yana fankama, yana homa, yana hura hanci, yana takama. In ka san Allah yake dariya kawai gaje wani wawa ne bai ma san me yake ba. Shi ya ɗauka shi wata tsiya ce.
Baiwa ce aka haɗa su mu'amala. To kai ma da aka haɗa ka da talauci, kar ka ɗauka talaucin nan wani abu ne. Kar ka bari talauci ya ɗaga kai buga ka da ƙasa. Ka ɗaga shi arama, ka buga shi da ƙasa.
Amin ya Rabbi.
Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Ka nufi Allah. Saboda me? Kana karanta Alkur'ani kullum. Har yanzu a cikin karatunka baka kawo ma min dabbatin fil ardi ba illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Shin abin da Allah ya faɗin nan ba haka ba ne ne? To ya aka yi abin bai faru ba? Baka gama cin jarabawa ba ne. Ni tuntuni na gama gano wannan. Na gode wa Allah. Wallahi tallahi ni na riga, wato duk wani abu da kaga ina yi ko ni ina yin shi dai kawai, ko mutane ne kaga ina mu'amala da su, wallahi bana ganin su a mutane. Shi yasa kake gani ba abin da ba zan iya, duk abin da kaga zan yi ka ƙyale ni zan yi kawai. Ba wani abu da zai ruɗa ni ya sa wai in fita hayyaci yanzu. So da na riga duk abin da yake bani tsoro na shige shi, na ga ba abin tsoro. Duk abin da ya kamata in ji tsoron shi na shige shi. Tun da ƙuruciya ma na shiga masifu iri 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 iri, kuma na fito garau. Sai na gane ashe duk ƙarya ne kawai. Saboda haka abin da za ka yi, ka sa Allah a zuciyanka. Farko idan kana so ka kai wannan wurin za ka sha wuya. Kar ka ɗauka abu ne wanda wai in ka fara yi gobe za ka zo ka ce wallahi a karan kulla kai gaskiya yanzu ga wasu miliyan 5 ma sun zo. Za a ci gaba da koɗuwa ne. Ba wai yanzu ba ne abin zai zo, amma idan kai ta yi, kai ta yi, kai ci, to Allah shine ya halicce mu, ga shine ya kawo mu, kuma ya yi alƙawari zai ciyar da mu. Mu abin da yake nema a wurin mu bauta kawai. To Allah na yi alƙawari wallahi zan bauta ma, kuma na tabbatar baka saba alƙawari, zaka ci da ni, to na sa ido a ciyar da ni. In har zuciyarka ce, ka sa ido ka gani Allah. Amma kar ka je kana fira da wasu fa wanda su kuma za su zo suna ce maka kai malam in baka motsa ba wallahi ba wani jawabi wallahi, sai kuma abin sai ya rushe. Motsi dole ne, amma kar ka dogara da wannan motsin, ka dogara da ubangijin motsin. Duk inda ka san za a ɗan yi wani abin nan ka je, kar ka zauna. Ba ni na ce ka zauna, don kar ka ce to gashi kuma ni na zo kuma an ce in zauna kuma. Gaji ko? Amma ni yanzu gaji kana ji, idan wani abu ya dame ni ba wai in zauna ba ma, wai a gida, a cikin gidan ma zan kulle ƙofa, a cikin gidan ma zan ce a ga iyali kar wanda ya buga mun ƙofa, kuma zan yi kwanaki a ciki, kuma buhun shinkafa zai zo, kuma in ka ce daga ina ke, wallahi ni ma ban sani. Wallahi duk abin da yake shigowa gidan nan na abinci wallahi ban sani ba. Duk wanda ya ce in ga mai, shi yasa kake gani wani an yi rikici da wani ya ce bari kawai ka sa mai ido, bari kawai me zai suwa zai je ya ziga ya ce su daina kawo abinci. Ni ma ban san su ba, to masu kawo, balle kai ka je wurin su. Idan kuma kai zaton cewa daga wani wuri ne ka je wurin su kuma suka yadda daga su ne suka daina, sai ka ga wata ƙofa wadda ta fi wannan girma ta sake budewa. Saboda haka ina gaya maka ka je duk inda ka san akwai wasu ka je kai, amma kar ka dogara da wani, kuma kar ka dinga yawan kuka cewa wani an shiga wani abu, kar ka yi wannan. Kai ta duban Ubangiji kawai. Insha Allah abin da ake nema zai yayi. La tastadib aqawilan wala mira. Haka shi yake. Kar ka dinga jin daɗin maganganun mutane, ballantana a dinga jayayya da kai ko a dinga musu da kai a majalisa. Ka kyala mutane. Kullun carbinka yana hannunka, Qur'aninka yana aljihunka. Ka karanta Alqur'ani, ka ja carbi. In za a yi fira, a yi fira mai kyau. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, in ya buɗe baki zai magana ya faɗi alheri, in ba zai faɗi alheri. Ka ji mutane kawai. Kar kuma ka ruɗe. Ai suwana suwana suna nan suna himma, wallahi za su taimake ka, ana nan ana haɗa kuɗi za ma. Kar ka kuskura ka ji wani abu a zuciya. Bai har ka ji wani, ah masha Allah, ai mu kan mun hai. Ka duba Allah kawai, Allah ne yake wannan abin ta ɓangaren su, amma su ma ba su sani ba. Saboda idan baka duba Allah ba, ya iya yiwuwa a ce sun fasa, ko kuma a ce sun taso sun yi haɗari, barayi sun kwashe kuɗin. Sai ka ga mutum yana jin haushi, ba haushin haɗarin ba, haushin kuɗin da zai zo. To amma idan ka duba Allah, ko sun fasa shi yana nan zai kawo.
Allah.
Allah ya ba mu sa'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.